بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna sake jaddada godiyarmu da jin daɗinmu da nuna farin cikinmu ga Allah subhanahu wata'ala, wanda ke shine mahaliccin kowa da komai, wanda ya mana ni'imomin da ba sa kirguwa, kuma ya mana muwafaka da riskuwan ko mashahidantar ko riskan watan Ramadana, sannan kuma ya mana muwafaka da datarwa da taruwa a cikin ɗaya daga cikin masallatan shi, masallaci mai albarka wanda aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba 'Yan Awaki. Allah ya ji kanshi da rahama. Wannan masallacin shine inda aka fara kafa makarantar Darul Hadith Salafiya tun yana falo, tun yana ciki ɗaya, har Allah subhanahu wa ta'ala mai shi a yake yanzu, wanda a yanzu wannan makarantar tana da headquarter a number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Mun taru a wannan yammacin na Alhamis, 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tana 1444, daidai da 7 ga watan April, miladiya 2023. Muna cikin ko jiya mun kakkare karatu dangane da Suratul Haqqa. Mun ji sura ce wadda a ƙarshe ƙarshenta Allah subhanahu wa ta'ala yana rantsuwa da duk abin da mutane suke gani, arna ne ko musulmai, da ma abin da ba sa gani. Rantsuwar ta kai ƙarshe, ma ana kenan har shi kanshi Allah ya shiga cikin rantsuwa. Fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna. Allah yana rantsuwa da abin da muke gani da abin da ba ma gani. Lalle Alqur'ani gaskiya da kuma shi ya aiko manzo Allah da wannan Alqur'ani. Wannan kaga Allah baya buƙatar mana rantsuwa dan yana so ya da wani abu, amma wannan tawkidi ne akan cewa lalle lalle abin da arna suke tuhuma manzo Allah cewa shi kirkiro Qur'ani, to ba gaskiya ba ne wannan magana. Alqur'ani daga Allah yake. Har Allah ya tona aya dan tsakuwa ta ji tsoro, ya ce inda manzo Allah zai kirkiro wani abu a cikin wannan Alqur'ani ya ƙara wani abu, Allah ya ce wallahi sai ya mai kamu, sai ya mai azaba, sai ya mai kamu mai tsanani, da hannun dama Allah zai riƙe shi. Ma'ana alama ce ko kinaya ta aka mene akan zai mishi irin mummunan kamu, sannan ba wanda ya sai kwaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga idan za Allah zai manzon Allah irin wannan tsawon akan cewa in ya kuskure ƙara wani abu a cikin Alƙur'ani, ko ma'ana kenan in yi wa Allah ƙarya, to kaga duk da tabbacin cewa Allah subhanahu wataala ya tsare manzon Allah ba zai mai ƙarya ba, to kai ne faɗi kana cewa Allah ya ce, annabi ya ce. Ya ku malamai, ya ku ɗaliban ilimi, wallahi kowa ya taka tsantsan.
Kowa ya shiga cikin taitayin shi, kakka kuskura ka faɗa abin da baka sani ba dangane da Allah. In baka sani ce baka sani ba, girma za ka ƙara a gaban idan mutane. Kakka kuskura a tambaye ka ce ka sani alhali baka sani ba. Ka faɗa abin da baka sani ba, ka gaya wa kai wa Allah ƙarya, ka ƙirƙiro ƙarya. Shi ma za Allah kai ne ƙarya dama tun daga nan mutum ya tattali inda zai zauna a cikin wutar jahannama, sai dai in ya tuba ya warware wannan ƙaryar da yi. To Allah in kai ma Allah ƙarya, to wannan bala'i kusan wasu malaman sun ce ma ya fi shirka bala'i. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sannan Allah subhanahu ta'ala yana rantsuwa wa innahu la haqqul yaqin. Shi alqur'ani gaskiya ce, tsantsagwarar gaskiya ce a ciki. Duk abin da qur'ani ya faɗa, wallahi tallahi jama'a, wannan abin gaskiya ne. To sannan a ƙarshe sai Allah ya ce a yi tasbihi da sunan Ubangiji, Ubangiji mai girma wanda ya saukar da wannan qur'ani. Wannan shine umarnin da wannan sura ta bayar. Umarnin ƙarshe shine a riƙa yin mene? Tasbihi. Jama'a, kada wanda ya kuskura aka yi sallah ya tashi bai yi wa Allah tasbihi. In ba ka da kuɗin yin sadaka, ka riƙa yin tasbihi. Yana zama a matsayin mene? A matsayin sadaka. Wa kullu tasbihatin sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, wal kalimatu tayyibatu sadaqatun. Amma jama'a, kaka kuskura wai a gama sallah kai baka da buƙatar komai ne a gaban Allah. An yi sallah asuba, minti ɗaya kawai ka fita. Subhanallahi jama'a, ko da goma goma ne karke. Subhanallahi 10, walhamdulillahi 10, Allahu akbar 10. Ana yin subhanallahi 11, walhamdulillahi 11, Allahu akbar 11. Ana yin subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. Wannan shi wannan 99 ake tsayawa, ba a ƙara mai na 100. To sannan abun da ake ƙara mai na 100 shine subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, sai a cika da na 100 ya zama mene? Sai a cika la ilaha illallah ta zama na cikon na 100. Sannan ana subhanallahi 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 34, irin wanda ake ana kwanciya wata, to ana shi ma a bayan sallah. Sannan ana subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kalmomi huɗu, a maimaita su sau 25. Kakka kuskura jama'a a yi sallah ka tashi ka tafi kamar baka da buƙata a wurin Allah. Wannan tasbihin kana menene? Kana roƙon Allah ne, ma'ana kana yin wannan kana sa ran Allah ya ma gafara ne. Sannan tasbihi a cikin ibada da ake a duniya ita kaɗai za a kai mai ɗan aljanna. Duk wata ibada da ake a nan gidan duniya an gama ta, amma tasbihi ba shi kan ba za a bashi ba, har an shiga cikin gidan aljanna ba za a bari. Saboda jama'a, wannan surar ta ba da umarni na ƙarshe a ayar ƙarshe cewa kowa ya riƙa manzon Allah, kowa ya riƙa yi wa Allah tasbihi. Fasabbih bismi rabbikal azim, kayi tasbihi da sunan Ubangijinka mai girma. Allah subhanahu wataala mai girma ne. Me ma'anar tasbihi? Shine tsarkake Allah ga duk wani irin aibu. Ba ga masu gona ba da suka ƙi yin sadaka, suka yi nufin ƙin ba da haƙƙin Allah, suka yi nufin danna haƙƙin talakawa, suka zo fita da gidajensu don a je a girbi da asasaba, suka ce ba su ce mene ba, ba su ce insha Allah ba. Da Allah ya turo bala'i babbake gona sai ganta, qalu subhana rabbina, suka ci sarki ya tabbata ga Allah, wannan abin da ya sami wannan gonan to laifin mu ne, ba Allah ne ba, Allah bai zalunce mu ba, ma'ana ba laifin Allah ba ne, yanzu mu ne muka yi abin da ya ja wannan konewa wannan gonan. Qalu subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga ubangijin mu, bai zalunce mu ba, laifin mu ne ya ja mana. Annabi Musa da yayi abin da ba daidai ba, ya gudu, Allah bai ce ya gudu ba, sai ya ce min la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yace na zalunci kaina, abin da ya same ni ɗin nan ko Allah ni ne jawa kaina, ni ne laifin da wannan abin ya same ni. Naka in kai tinta da ka ce mene? Subhanallah, ya halasa. Idan ka gani ba ta sun yanke muku, za ka ce subhanallah, ka ambaci sunan Allah, ka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah. Jama'a, tasbihi yana sa mutum ya samu mafita a lokacin da ke ganin kowa ya guje shi. Ni da ma kun san yana ga cikin ɗabi'ar Allah bai cika kawo taimako inda ake da ƙarfi ba, sai inda aka gaza, sai inda ka sha wahala, kana yanke ƙaunar duk wani mai taimakon ka a duniya ba shi. Wa ya rage? Allah kaɗai ya rage. Ka zama mene? Al-muttaru, amman yujibul mutarra idza da'ahu. To muna fata abin da muka karanta a cikin wacce sura, Allah ya mana albarka a ciki, kuma Allah ya ka amfanar da mu, ka ba mu ikon aiki da abin da ke na daidai ne a cikin wannan albarka, a cikin wannan sura da makaranta. Wanda ne kuskure kuma Allah daga wajena ne, Allah ka manta da mu wannan kuskuren, Allah ka ba mu ikon yin abin da yake shine daidai, Allah ka yanta mu daga barin shiga wuta. Ya Allah, muna tawassuli da waccan sura da muka karanta, Ubangiji Allah muna tawassuli da ita, Ubangiji Allah ka yanta mu gaba ɗayan mu daga cikin masallacin, Allah ka yanta mu daga barin shiga wuta.
Amin.
Allah, wannan azumin da ya kama yau Muna 15 ga wata. To wannan daren da muke fuskanta, Ubangiji Allah ka sa a rubuta mu cikin waɗanda ba su shiga wuta har abada.
آمين.
Za mu shiga sabon sura. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan ita ce suratul Ma'arij ko kuma suratul Sa'ala Sa'il, kamar da Imam Bukhari ya yi mata babi a cikin kitabun tafsir. An saukar da ita kafin hijira. Wajen malaman masu ilimin Alqur'ani, duk sura da aka sauka kafin hijira ita ce wace? Makiyya. Sura da aka sauka bayan hijira madaniya ce. Tana da aya 44, kuma malamai sun ce an saukar da ita ne mubasharatan bayan suratul Haqqa. Sannan ita wannan sura, daga cikin abin da take koyarwa, cikin manufofinta da yasa aka saukar da ita, shine tahdidul kuffari wal mushrikina, gargaɗin kafirai da mushrikai, bi yawmil qiyamati, da ranar alkiyama. Wato ranar alkiyama ko jama'a, wata rana ce tun daga da Allah subhanahu ta'ala ya ɓoye ta, ya yi dungu a ciki. Ne ma'anar dungu? Bai gaya ma kowa yaushe za a yi ta ba. Manyan mala'iku da kusa da Allah, Allah bai gaya musu na tashin kiyama ba. Manyan annabawa irin su manzon Allah, irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Isa, irin su Annabi Musa, irin su Annabi Nuhu, Allah bai gaya masa ran za a tashin kiyama ba. Wato ilimin alkiyama Allah ya koye shi. Daga cikin hikimar koye shi jama'a, kowa kawai ya mai shiri, wala kowa ya mai shiri. Amma mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala ta harshen manzon Allah ya saka mana wasu irin alamomi waɗanda hanyar waɗannan alamomi in kaga sun faru, to dama mu ne al'umma ƙarshe. Da kaga sun faru, to kai ta shiri. Malamai sun ce alamomin tashin kiyama guda 131 ne ƙanana, kuma waɗannan ba wanda bai faru ba a cikinsu. Alamomin tashin kiyama guda tara ne manya. Malamai sun ce ko ɗaya bai bayyana ba, amma ana gab da fatan na farko. Fitarwa kenan wani rabu dujal. Allah ya mana tsari da gare shi. Sai dai mukaddima, alaman fito shiga sun ta mukaddima. To Ubangiji Allah ya mana tsari, Allah shi kare mu, Allah ya tsare mana imanin mu.
آمين.
To wannan sura tana makafirai gargaɗi da cewa alkiyama gaskiya ce, su yi imani da ita sannan su yi mata tattali. To ba fa su kadai ba fa, har da mu musulman ba.
نعم.
Dan zaka je ka iske da kila a ƙarshen zamani, ka je ka iske musulmai sun ɗauko wata ɗabi'a da asalin wannan ɗabi'a ba ta musulmai ba ce.
نعم.
Ko saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa lalle la tattabi'unna sunana man kana qablakum. Suka ce al-yahudu wan nasara, sai ce to fa man? Manzon Allah ce lalle za ku yi koyi, wannan al'ummatawa a shararan al'ummata za su yi koyi da ɗabi'u ko hanyoyin waɗanda suka zo kafin su. Sai suka ce so kake nufi Yahuda da Kiristoci? Sai ce to in ba su ba, su nake nufi? A wannan zamanin za ka je ka iske musulmi yana yin aure irin na arna, ɗabi ma'ana harkar bikin nashi gaba ɗaya, harkar biki, harkar suna, harkar kasuwanci, komai da kuma an da irin na arna ake, amma kuma shine musulmi. Da an kira sallah duk abin da ke je a tafi masallaci. To akwai haɗari a cikin irin wannan abu. Wata akidi ala wuqu'ihi la mahalata, da tabbatar tashin alkiyama babu makawa. Yanzu muka ce kiyama za ta tashi, sai mun ce insha Allah? A'a, saboda ai ita insha Allah yanzu aikin Allah ne yanzu wannan ko. To yanzu ka ce za a tashi kiyama, to yanzu ba buƙatar ka ce insha Allah, saboda shine insha Allah ne ce za a yi.
نعم.
Ko la mahalata, babu maka, ba abin da zai hana kiyama ta tashi. In ji wane? In ji Allah, ba ni na faɗa ba, shi ya faɗa.
نعم.
Ko wa zikiru shay'in min ahwaliha wa awsafiha, da kuma ambatan kaɗan daga cikin alamominta da kuma firgite-firgiten da alkiyama take tattare da shi. Sannan abu na gaba, zikiru a amalin mu'minina. Ita wannan sura ta ambaci waɗansu ayyuka daga cikin ayyukan muminai wa awsafihim, da siffofin masu imani, allati awjabat lahum dukhulal janna, wanda su waɗannan siffofin su suke wajabta musu ko kuma suke ba su garantin shiga gidan aljanna. Wa huwa darul karamati, shine gidan mutunci, gidan da ake mutunta wanda ya shiga ciki, fil akhirati, a ranar lahira. Wa huwa aljannatul khuldi, ita ce aljannar da za a dawwama a ciki.
Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Allah saka mu gidan aljanna. Wa muqabalati dalika, da kuma kawo kishin waɗannan ɗabi'un bil a'mali was sifati, ko kawo siffofi da kuma ayyukan almujiba li dukhulin nari, masu sa mutum ya shiga wuta. Shiga wuta ko kafiri ne ko musulmi ne, duk waɗansu ayyukan suke kai mutane gidan wuta, zaka tara musulmi suna aikata, arna ma suna aikata, amma shi kafiri ya shiga gidan wuta ba zai fita ba har abada. Amma musulmi ba tsautsayi ne kashi, ana sa ran wata rana zai fita insha Allah, kuma Allah ya ga dama yake tafi an yafe maka. Kun ga wanda ya sai hana ko akwai wanda ya sai hana ne? Babu. Saboda kada wani mutum ya mutu ne yana shan giya ko yana tata ko yana zina ka ce ai dan wuta ne. Amma dai muna ji mai tsoron abu ne same saboda abubuwan da yake aikatawa an faɗi hukuncin sa a nan gidan duniya. Amma ba da zaran ya mutu za mu ci kuma dan wuta ya mutu ba.
نعم. نعم.
Ya halasta mu je mu yi sallah mu ce Allah ya ji kanshi tunda ai musulmi ne.
نعم.
Ko? To lalle lalle wanda sura tana bayani akan sufofin masu imani da suke sa su shiga gidan aljanna da rahaman Allah, haka kuma da sufofin ƴan wuta waɗanda ke kai su wuta in Allah bai gafarta musu ba. Muna fata Allah ka yafe mana.
آمين.
Sannan abu na gaba da suran take koyarwa tasliyatu rasuli amma waqa lahu min adal mushrikina, lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da irin cutarwa da kona mishi rai da ƙaryatawa da ake mishi. Ka san da zafi yanzu kai magana ɗanka ya ce ƙarya kake yi. To balantana annaban Allah wanda babu tabbas yaƙini 100% cewa Allah ne ya aiko shi, kuma duk abin da manzon Allah ya faɗa jama'a wallahi tallahi wannan abin gaskiya ne. Wallahi komai daren daɗewa wannan abu sai ya zama gaskiya. Kwana kwanan nan ba a daɗe ba aka ce wani arni ya karanta tabbat ya da abi lahabin wa tabba, da ya karanta sai ya karanta fasara da turanci, sai ce wannan waye wannan Abu Lahab? Aka ce ai kawun manzon Allah ne, wan baban shi ne. Sai ta to ya mutu ya shiga wata, aka ce eh ya shiga wata, to abin da wannan mutum ya zo da shi gaskiya ne. Shi ma sai ya ce ya ake shiga addinin nan? Ya ce ta yaya za a ce mutum ya faɗa kaza lalle kaza zai faru? Tsawon lokaci mutumin nan bai daina abin da yake yi ba, amma sai da ya mutu da ya aikata waɗannan abubuwa. Zama mun gane mahallin shahidin?
نعم.
Dan lokacin da aka saukar da tabbace da aka ce Abu Lahab zai shiga wuta, wa ya faɗi wannan magana? Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe ta. Allah yana ƙarya ne?
نعم.
Subhanallah, hasha ko subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Allah bai taɓa faɗin abin da ba daidai ba.
نعم.
Sai ƴan uwan Abu Lahab na jini, cikin su hadda Abbas bin Abdul Muttalib, baban Abdullahi dan Abbas. Suka je suka same shi suka ce to kai tunda an so kama da Muhammadu wahayi ya ce wuta za ka je, zo mu je dan Allah mu je ka bi shi ka ce ka yi imani da shi, mu je mu ga ya za ka shiga wutar. Kaga ƴan uwan shi ne suna son shi, amma suka juyin duniyar shi ba zai bi, ya ce ba zai bi shi ba. Amma ya ƙara cewa shi wallahi ba za a yi a ce maraya Abu Talib a ce ya zama annabi, ai shi ya fi cancanta ma ya zama annabi, saboda ai shi yana da kuɗi, yana da ƙarfi. Muhammadu kuma aka mutu aka ban mai. Saboda haka wato ko man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana lallashin shi, kai haƙuri da irin ƙaryatawar da mushrikai suke maka, min at-takdhibi, cutarwa ta ƙaryatawa, wal istihza'i, da kuma azgilanci, wa tahakkum, da walakantawa ko kuma irin kallon reni. Wa idza maru bihim yatagamazuna wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidunaka illa huzwan a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula. Idan manzon Allah ya wuce sai kaga ana mai azgilanci, wa wannan shine annabi, ana mai irin kallo na walakanci. Eh, ana ya fito juna, ana zanda shi, ana nuna shi da baki. Wa idza maru bihim yatagamazuna. Allah subhanahu wa ta'ala ke ta ku yi haƙuri, wal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakuna. A gobe kiyama za ku rama dariyar da ake muku, kuna kan gado kuna lilo, za ku ga arni asakirin yana shan bakar azaba. Sannan daga cikin manufofin wannan sura ko kuma darasin da wannan sura take ɗauke da shi, wasfu kathirin min khisalil muslimina allati iktasabuha natijatan li islamihim.
Siffanta ɗabi'u irin na musulmai, wanda wannan ɗabi'an sun samo ta ne sakamakon musuluncin da Allah subhanahu wataala ya musu muwafaqa da shi. Kenan ashe idan mutum ya zama musulmi jama'a, sakamakon wannan musuluncin akwai waɗansu ɗabi'u da Allah subhanahu wataala ya kan mishi muwafaqa da su, kasancewa ya shigo cikin me? Ya shigo cikin musulunci. Amma lokacin da yake wajen musulunci bai da waɗannan ɗabi'u. Shi sa jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, yayi garantin aljanna a tsakiyar gidan aljanna ga mutumin da ya kyautata ɗabi'un shi. Ma'ana yanzu idan musulmi yana yawo a bayan ƙasa, yanzu yana wakiltar mene? Yana wakiltar musulunci da ɗabi'un shi. Shi yasa ake so mutum kowa ya zama mai kyakkyawar ɗabi'a jama'a. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani wa'azi a gaban waɗansu Larabawa da suka zo, ƙauyawa ne. Manzo Allah ce a cikin gidan aljanna akwai wani gida na gilas ne, na ciki yana hango na waje, na waje ma yana hango ta ciki. Kawai sai wani balarabe yake ce, manzo Allah, wa za a ba wannan gidan? Sai ce lime liman at'ama ta'ama wa afsha salama ko wa hassana khuluquhu, ga mutumin da ke ciyar da abinci fi sabilillah, yana ba mutane abinci kyauta, ɗanye ko da baffe, sannan kuma ya yaɗa sallama tsakanin mutane, sannan kuma ya kyautata ɗabi'un shi. Ashe kenan waɗannan sharuɗan guda uku suna sa kenan kyakkyawar ɗabi'a tana sa a mene? Allah ya baka wani irin gida na musamman a cikin gidan aljanna. Wato aljanna ita ta kowa daban ne, da haka wani bai kallon na wani balantana ko ce ya je na bakin ciki. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin, duk abin da zai sa ka ji kana kyashin na wani, to Allah sai ya zare wannan abu a dandali na biyu. Kusan kiyama tana dandali guda biyu ko? A dandalin farko da kafirai da musulmai ne zunzurutu a ciki, duk wanda ya tsallaka ya je na biyu to shine zai tsira, amma duk wanda bai je na biyu ba to akwai matsala. To a nan ne za a tantance so ya masu kyakkyawar ɗabi'a, so ya masu kaza, so ya masu kaza, so ya masu kaza. To don haka jama'a, wannan sura tana tabbatar mana da mene? Ɗabi'un, kyawawan ɗabi'u na musulunci ta ambace su, sannan kuma wattiba'ihim amran lahi, sakamakon kuma bin umarnin Allah suka samu waɗannan kyawawan ɗabi'u. Abu na ƙarshe, tahdirul mushrikina min istisal wal istibdal. Wannan sura tana gargaɗin arna cewa in Allah ya ga dama fa zai iya shafe su a bayan ƙasa. Wallahu qadirun ala zalika, Allah yana da iko akan wannan. Saboda haka sabab ganin suna izgilanci, Allah ya daga musu kafa, har suna ganin to azabar da manzo Allah ce za a yi, yaushe ne za a yi ta? An daɗe ana faɗin kiyaman nan, yaushe za a yi ta? Wai anya ma kiyaman nan ko gaskiya ce ma kuwa? Duk annabawa da suka zo duniya suna ta za a kiyama, kai anya akwai kiyaman nan ko? To Allah subhanahu wataala yana gargaɗin arna a cikin wannan sura akan cewa to wannan ba fa arna ba kadai, har musulmin da rayuwar duniya ta ɗibe su sakamakon suna da mene? Suna gan suna da kuɗi, suna da lafiya, suna da dama, suna da masu iko a kewaye da su. Don haka suna ganin wannan kiyama ma ai kawai da an daɗe dai ana faɗin ta dai, amma dai to kada musulmi ya ɗauko irin wannan ɗabi'a. Wannan ɗabi'a ba ta musulmai ba ce, ɗabi'a arna ce asali. Idan ga musulmi ya ɗauko ya ba mu kanshi, to abin da ya samu wancan arnan ba zai iya samun shi a gobe kiyama. Allah ya samu dace. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da wannan sura take ɗauke da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa sa'ala sa'il, mai tambaya yayi tambaya. Mai tambaya yayi tambaya. Wato asalin wannan sura ko ita wannan sura ko ta buɗe da wani kafiri ne ana ce da shi An-Nadr bin al-Harith. A cikin suratul Anfal Allah subhanahu wa ta'ala ya kaito mana tambayan nan, wa idh qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Ya matsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da izgilanci. Duk abin da manzon Allah yana cikin wanda suka matsa, ya shine nabi da suka matsa manzon Allah bayan Abu Jahal. A cikin kafiran da aka yi maka ba wani takura manzon Allah irin Abu Jahal. To wannan An-Nadr bin Harith sun ce kusan shine na biyu. Dan kusan abokin tafiya Abu Jahal ne a wajen cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ga cikin wanda aka haɗa kai da shi da Abu Jahal cewa duk wanda ya imani a garin Makka kawai a kore shi ya ba cikin garin nan. Dan sun ga gumaka sun yi fushi da su. Aka kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan gari, aka kora shi bayan dutse, bai da makari da rana, bai da makari da iska, bai da makari da ruwan sama, bai da makari kaza. Har sai da ƴan uwan suka tashi suka ce wai yanzu muna kwance cikin ɗakunan Muhammadu na waje, wallahi ba za ta sabu ba. To sannan Allah subhanahu wataala ya yi maganin wannan abu. To shi wannan kafirin shine ke cewa in abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai roƙon Allah kai ya shi ya san da Allah ya imani da rububiyya. Wanda mun san dama rububiyya Allah ya ba mu labari Allah sun imani da rububiyya. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Sun yi da akwai Allah, sun yi da rana ta Allah ce, sun Yadda wanda suke sha na Allah ne. To sai kita ya Allah, idan abin da Muhammad ya zo da shi gaskiya ne, mai hankali na wurin me ya kamata ya ce? Allah ya sa mu ma Allah shi ta da mu ko? To amma da ke mahaukaci ne, dan uwan Abu Jahal ne, watsa taro ne, sai ce Allah ya mana ruwan duwatsu. Ko kun san jama'a mutane suna irin wannan ɗabi'a ne, idan abin da ya faɗa gaskiya ne, Allah ya tsine mu. Matan kace Allah shi ya kai akan wannan abu, zaka ji irin wannan magana a bakin mutane, in abin da wani faɗa gaskiya ne, Allah ya mun kwaran kwatsa, Allah ya mun kaza, Allah ya mun kaza, in gaskiya ne abin da ya faɗa. Amma idan kace in gaskiya ne abin da ya faɗa, Allah ya sa mu bi. Kanka tsine maka, kanka ji Allah ya tsine maka. Wannan ko da irin wannan maganin galiba a wajen musu ake yin su, kamar ita ma wannan wajen musu aka yi ta. In abin da Muhammad ya zo da shi gaskiya ne, to Allah ya musu ruwan duwatsu. Wa in kana wa qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Kuma Allah ka sauko mana da balbalin bala'i daga sama. Ya yadda, saboda ya riga ya yanke shawara kawai ba zai bi manzon Allah ba. Kamar yadda abokin shi yanke shawara, Abu Jahal shi ma haka yanke shawara. Yace me yasa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Banu Hashim yake, shi kuma Abu Lahab daga Banu Makhzum, kai Abu Jahal daga Banu Makhzum. Suna irin takara haka tsakaninsu, tun da galiban duka jikokin Quraysh ne. Wa'annan suna kafafa sun suka taimakon alhazai, wa'annan suka ce ai ma mun yi mulki mun taimaki alhazai, wa'annan sai kaza. Sai su Banu Hashim suka ce to ai a cikin mu za a samu annabi, cikin ku za a samu annabi. To shi ne su kuma suka yanke shawara suka ce in dai an samu annabi a cikin ku, to ba za mu taɓa shi ba har abada, duk abin da ya zo shi na gaskiya ba za mu ba. To su Ali bin Abi Talib, su Umar dan Khattab, su Abubakar, Allah ya musu muwafaqa da manzo Allah ya zo suka bi shi. Umar dan Khattab sai da ya taɓa yi ma Abu Jahal ta yi kai mutumin nan fa dan uwan mu ne balarabe, in ka ko ka tuna fa duk tushen mu ɗaya. Yace ai ina walau ja'ana bi kulli ayatin lan nattabi'u, duk abin da ya zo mana shi ba za mu taɓa bin shi ba. To me yasa sun yanke shawara? Ba wai suna neman in abin gaskiya ba ne su bi, za ka shi suke baka adawa. Kar ka kuskura kai baka adawa da wani abu da ya bayyana maka sabo, bi shi a hankali. In gaskiya ne to ba za ka ji kunya ba wajen bin shi, in ko ba gaskiya ba ne dama baka zaƙe ba ko? To Allah ya samu dace. To sa'ala sa'ilu, mai roƙo yayi roƙo, bi azabin waƙe, ya roƙi Allah ya saukar da azabar da la mahalta waƙe on ita wannan azaban tabbas za ta faru. To ita wannan azabar da ya roƙa sai Allah subhanahu wataala ya ba da amsa a wani wuri, ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi, suna gaggawa ko suna roƙon Allah ka gaggauta kawo musu wannan azaban. Walan yukhlifa Allahu wa'adahu, kuma Allah bai saba alƙawari ba. In kaga Allah subhanahu wataala ya baka ko, to kawai ya baka ne zuwa ka gama cin abin da ya rubuto maka, dan yawan saban ka bai sa Allah kashe ka da wuri, yawan da'a ka kuma bai sa Allah ya ƙara ma kwanaki. Haka ne ko? To sai Allah subhanahu wataala ya ce lil kafirina
للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج.
min Allah. Allah subhanahu wataala ya ce lil kafirina laysa lahu dafi', ga kafirai wannan azabar babu mai tare ta, babu wanda ya sai da wannan azabar gasuwa ga arna. Haka kuma duk wanda suka bi manhaji ko suka bi hanya ko suka kwaikwayi ɗabi'u irin na arna ba su mutu ba, a gobe kiyaman Allah musu azaba. In Allah ga musu yi musu azaba, babu wanda ya sai hane musu wannan azaba. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa laysa lahu al-yawma hahuna hamim inna azaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Lalle azaba Ubangiji ga kafirai tabbas sai ta sauka, babu abin da zai hana wannan azaba. Yanzu nan gurin tunda Allah nake magana fa ba za ka ce insha Allah ba. Idan yanzu mai insha Allah ne ke magana shine da kanshi ko ba addu'a kake yi ba, sannan kana hikaito abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa lalle sai ya faru. Min Allah dil ma'arij, wannan azaba daga Allah ma'abuci ɗaukaka da daraja da falala. Al-ma'arij, Abdullahi dan Abbas yake cewa matakalar sama, sammai nawa ne ne na Allah ne. Wannan aya take tabbatar da ana hawa zuwa wajen wa? Zuwa wajen Allah. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salih yarfa'uhu. Zuwa ga Allah ne ake daga kyakkyawan aiki. In an yi aiki kyakkyawa daga nan duniya sai a ɗauka a je a kai wa Allah subhanahu wa ta'ala. In an daga daga nan aka kai sama, sama wajen wa? Wajen Allah. Ashe Allah yana ina?
Allah yana saman al'arshi. Ba aqida mu wace cewa Allah a cikin sama yake ba, Allah yana ya wuce sammai. Allah yana saman sammai ne. Min Allah dhil ma'arij, ya'ni al-ulu wal fawadil, ma'aboci ɗaukaka da kuma falala da duk wata ni'ima da daraja da kasan Allah subhanahu wataala yana saukar ma bayi, ta tabbata ga Allah. Ashe mala'iku su suke ɗaukar ayyukan bayi suna kaiwa Allah maɗaukaki wanda ke ina, wanda ke saman sammai. Ta'arujul mala'ikatu.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Allah subhanahu wataala ke cewa ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi, mala'iku da mala'ika Jibril ma ta'aruju ilaihi, suna hawa zuwa gurin Allah subhanahu wataala. Dan i'raj shine mene? Hawa. Al-uruj shine mene? As-su'ud shine mutum ya hau sama. In an hau sama yana nuna daga ƙasa ne ka tashi ka hau sama. To wajen wa? Wajen Allah. Ta'arujul mala'ikatu, mala'iku suna hawa su je wajen Allah. Wa ruhu, hadda mala'ika Jibril ma. Wannan fasara ta farko kenan abin da malamai suka ce wa ruhu a nan ana nufin ne mala'ika Jibril, irin yadda faɗe shi a cikin suratul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ko da Allah subhanahu wa ta'ala tanazzalul mala'ikatu wa ruhu, mala'iku suna sauka a cikin daren Lailatul Qadr, wa ruhu, hadda mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril na cikin mala'iku, amma Allah ya ware shi da ambato ne saboda muhimmancin shi. Domin wani abu ya faru a cikin gari, ana iya cewa mutane sun zo, har da sarakuna ma sun zo. Sarakuna ba mutane ba ne? Mutane ne, amma an sake ambatan su ne saboda me? Saboda muhimmancin su. Ko an yi girgizar ƙasa ko an yi ambaliya, mutane sun mutu har da annabawa. Annabawa ba mutane ba ne? Amma an sake faɗin su ne saboda me? Saboda muhimmancin su. To wannan ga waɗanda suka ce wa ruhu a nan gurin mala'ika Jibril ake nufi, an maimaita ambatan shi ne kamar da malaman usul fiqh suke cewa dhikrul khas ba'da al'am lihtimam bi amr al-khas. An faɗi shi ne bayan ya shiga cikin ambato na gaba ɗaya saboda muhimmancin shi. Wannan ke nuna maka a wannan fasara ta masu cewa wa ruhu a nan mala'ika Jibril ne, mala'ika Jibril yana da matsayi a gurin Allah subhanahu wataala. Kuma ko ba komai, ayoyin Qur'ani da hadisan manzo Allah ingantattu sun tabbatar da matsayin mala'ika Jibril. Ko mala'ika Jibril wani mala'ika ne wanda Allah subhanahu wataala idan yana son bawa sai ya kira shi, ke fara kira ce ina son wani, ka ce kana son shi, sai ce ina son shi. To ka je duk sammai bakwai ɗin ka ce kowa ya so shi. Sai a ji ana son mutum, gaba ɗaya mala'iku suna son ko suna son wannan mutumin da Allah yake so. To sai a je soyayya shi a bayan ƙasa. Wato shi yasa yana da muhimmanci Allah ya so ka, ba kai kana son Allah ba. In dai Allah ya so ka ko, to shi kenan Allah shi ka haɗa lissafin ka. Amma tana iya kana son Allah a rayuwarka, shi kuma Allah akwai wani abin da kai mai har yanzu bai karɓe ka ba tukuna. Shi ba Allah saboda tsabar cika da kambama irin tashi sai ya ga dama a bishi. Ka ko ga mu sabanin mu halittu muna iya amfani da abin da ke daidai da abin da ba daidai ba dan mu jawo kanmu mene soyayya. Amma Allah fa sai ya ga dama ka bi shi. Shi Allah lallashi ake. Ka zo ka kwanta kana jan fuskar ka a kafa a gaban a ƙasan kafafun Allah, kana so kana lallashin Allah ya yadda ka bi shi. Saboda tsaba mene? Cika da kambama. To mala'ika Jibrilu babban halitta ne, babban mala'ika ne mai matsayi wanda Allah subhanahu wataala yana son shi, yana ci da shi. Ta'arujul mala'ikatu, mala'iku suna hawa sama wurin Allah, wa ruhu, hadda mala'ika Jibrilu, ilaihi, zuwa wurin Allah da ke saman sammai. Ko? Fi yaumin, a cikin wuni ɗaya suke wannan tafiyar, wanda wannan wunin kana miqdaru, kwatankwacin wannan wunin a ƙiryan ku a shekarun duniya, 50,000 sanatain, shekara 50,000 ne in ku ne za ku yi wannan tafiyar. Wannan fasara ta farko kenan. Kenan kana miqdaruhu 50,000 sana, mala'iku suna hawa zuwa wurin Allah daidai inda iya ya tsayar da su a cikin tafiyar da duk da irin mugun saurin da Allah subhanahu wataala ya ba su, tsananin ƙarfi da sauri, tafiyar da suke zuwa wajen Allah, to a cikin kwana suke yin ta, wanda in ku a lissafin ku ne ku za ku nan tafiyar, kana miqdaruhu 50,000 sanatin, sai kun shekara 50,000 kafin ku kai wannan gurin. Yadda lissafin yake, tsakanin wannan ƙasar da muke takawa zuwa wannan sararin samaniya da muke hangowa, wannan hasken sararin samaniya ba fa sama ta ɗaya ba ce, ko masu ilimin taurari sun ce ba a sama ta sunan shi ne Milky Galaxy. A nan ne ake samun waɗannan su universe da planet da waye da waye da suka ce su fi miliyan 1000 a lissafin su. Wannan ba za mu ce ƙarya ba ne, ba za mu ce gaskiya ba, saboda ba nasi ba ne.
Ilimi ne kuma ba kai ilimi sai mun bincika ko? To tsakanin wannan ƙasa da muke takawa zuwa wannan sama ta ɗaya tafiya shekara 500 ne. Sannan daga sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu tafiya shekara 500 nan ma. Daga sama ta biyu zuwa ta uku shekara tafiya 500. Daga ta uku zuwa ta huɗu, daga ta uku zuwa ta huɗu, daga ta biyar zuwa ta shida, daga ta shida zuwa ta bakwai, daga ta bakwai zuwa ina kuma? Zuwa kursi. Wasu a kursi samawati wal ard. An samu nawa kenan? Biyar 500 biyar sau nawa? Sau takwas. To daga nan kuma sai ka matsa wajen kogi. Wa kana arshuhu alal ma, yana kan kogi. Sai daga nan sai kuma ina? Sai wajen al'arshi. Sun cika nawa? 10. To 500 sau 10 nawa ne? 50,000. To haka to kun je da samu yake. 500 biyar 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 sau 10 shi zai baka dubu nawa? 50,000. Dan duk waɗannan tafiye tafiye sai ka wuce sannan zaka je inda Allah yake. Kuma ba da taɓa zuwa wannan wurin. Duk iya ilimin ɗan adam kaka yana ƙasa al'arshi ne. Shi kuma ba wani abu da ake kira halitta in ka tsallaka al'arshi, to ba wata halitta cikin halittun Allah, ko iska ko mala'ika ko annabi bai taɓa tsallaka al'arshi. Sai ka wuce waɗannan matakan guda 10 daga wannan duniya zuwa sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai, sai kursiyu, sai kogi, sai al'arshi. To waɗannan kowace tsakanin kowace da kowace tafiya shekara 500 ne. In kai 500 biyar biyar sau 10 zai baka nawa? 50,000. To haka lissafin yake. Wannan a fassarar malaman da suka ce wannan 50,000 sana shekarun duniya ne. To sai fassara ta biyu, wanda ita ce hadisi ke goyon bayanta. Fassara ta biyu, ta'arujul mala'ikatu ilaihi wa ruhu ilaihi. Mala'iku da mala'ika Jibrilu suna zuwa gurin Allah fi yaumin, a cikin wuni ɗaya, wanda wannan wunin kana miqdaruhu, kwatankwacin wannan wunin a ranar alkiyama wajen arna 50,000 sanatin, tsawon shekara 50,000 ne a wajen arna. Me yasa? Saboda tsananin shiga wajen arna. Shi wannan wunin da kake ganin mala'iku suna wannan tafiye-tafiyen a cikin kwana da suke yi ko? To ranar gobe kiyama shi wannan wunin da suke zuwa gurin Allah subhanahu wa ta'ala, shi wannan wunin ƙwaya ɗaya a lissafin su, to an koma lissafin ranar alkiyama, to shi kafiri zai ga wunin alkiyama, ai wunin alkiyama ƙwaya nawa ne? Kwaya ɗaya ne. Za su gashi a matsayin shekara 50,000. Saboda mene? Saboda tsananin bala'in azaba da kafiri zai fuskanta. Wai kun san cewa da mutumin da ke zaune cikin inuwa da AC yana shan raba, da mutumin da ke zaune cikin rana, wa ya fi ganin rashin tafiyar lokaci? Na rana. Ranar juma'a in kana cikin masallaci kana shan fanka, in an yi sa'a akwai AC a masallacin, da wanda ke zaune a cikin rana, wa ya fi ganin daɗe huɗu ban liman? Na rana ko? To irin wannan haka shi kuma lissafin yake. Waɗannan shekaru 50,000 ɗin, Abdullahi ɗan Abbas da Ikirma da Dhahak sun ce waɗannan 50,000 ɗin shekarun lahira ne ake kiyasin su kwatankwacin tsawon wunin dandalin alkiyama. To haka arne zai gashi kamar an shekara 50,000 ne. Me yasa? Saboda hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani mutum da yake mai dukiya ta dabbobi ko ta raƙuma ko ta tumaki ko ta abin da shanu wanda bai fitar da haƙƙin Allah a ciki ba, ko wata dukiya take ta zinare ce da azurfa, ya tara kuɗi ya ƙi fitar da dukiya, ya ƙi fitar da kai, ya tara dukiya ya ƙi fitar da haƙƙin Allah a ciki, face gobe kiyama sai Allah subhanahu wataala ya mai da wannan dukiya ta zama falankin ƙarfe. Falankin ƙarfe. Ka san akwai falankin katako ko? Akwai falankin ƙarfe, akwai falankin tayar, duk wannan ɗan silsilin ne ko? To haka za a dinga gasa su a cikin wutar jahannama. Sai an gaso wannan ba a cikin wuta za a yi wannan abu ba, a wajen dandalin kiyama za a yi wannan abu. A wajen dandalin kiyama za a yi wannan abu. Za a gaso su ne a wuta. Sai a zo a dinga damɓara mai a jiki, a ɓanna mai a goshi, a ɓanna mai a ƙeya, a ɓama mai a ciki, a ɓama mai kaza. In sun huce a koma a je a ƙara gaso su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa haka za a ci gaba da yi mishi wannan abun har sai an ta sai Allah subhanahu wataala ya gama hisabi a tsakanin bayi. To daga nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah sai ta mai hanya, ko dai a kai shi aljanna sakamakon azabar da aka mai shi kinan yanzu an yi balansin, ko kuma ya zamana daga nan kuma a ƙara tura shi ta wannan abin da aka mishi so mun taɓa ne. Yadda larabcin hadisi ke manzo Allah ce ma min sahibi kanzin la yu'addi haqqahu illa ju'ila sufaiha yuhma alaiha fi nar jahannam fatukwa biha jabhatahu wa janbihi wa dhahrahu hatta yahkuma Allah bayna ibadihi.
To sai manzo Allah sai ya karanto wannan ayi, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Babu wani mai dukiya ta zinare ce ko ta azurfa ko ta dabbobi, raƙuma, shanu, awaki, tumaki, da baya fitar da haƙƙin Allah, bai ba da zakka, sai face a gobe kiyama in su kuɗi ne sai a maida su su kuma falankin ƙarfe ko falankin aluminium, a gaso a wuta, a zo a lulluɓa mai su a jiki. In sun huce a ƙara gasuwa. Shi kuma mai dabbobi, manzo Allah haka Allah zai sa su yi fareti, su layi. In raƙuma ne a ƙara musu nauyi, a ƙara musu yawa, a zauna da shi a tsaye, a ce su dinga fareti suna taka shi. In suka tafi can a yoyi yuton me ina ɗan agaji, in na ƙarshe zo ake ce a ba ake ce ko, to daga can na farko sai ya juyo sai ya dawo, na ƙarshe sai ya juyo ya zama shi na farko, a zo a dinga tattaka shi da wannan kofata. In dabbobi gare raƙuma haka za su yi, in yana da shanu haka za su yi, in yana da raguna haka za su yi, in yana da tumaki haka za su yi, in yana da awaki da bansura haka za su yi shi. Wannan manzo Allah ya ce hatta yuqda bai hatta ya hukuma Allah bayna ibadi, har sai Allah subhanahu wataala ya gama hisabi a tsakanin bayin shi, har sai an gama hisabi a tsakanin bayi. In an gama hisabi tsakanin bayi, to sai Allah subhanahu wataala sai a nuna mai hanya, ko dai a yi wuta da shi ko sun mai rasa biyu, sannan sai a nuna mai hanya, in ma ila aljannati, ko dai a kai shi aljanna, ya zama da wannan hisabin da wannan azabar da aka ne yanzu an yi balancing, yanzu ya ta zama sakamako ko hukuma ne akan waccan zakar da yake bayarwa. Wa in ma ila nari, ko kuma Allah ya tura shi wuta, ya zama wannan azabar da aka mishi yanzu so mun taba ce. Amma shi a wajen shi yanzu wannan tsayuwar dandalin kiyama da za a yi zai ganta kamar kwatankwacin tsawon shekara nawa? Shekara 50,000, shi wannan wunin ƙwaya ɗaya. Jama'a, kun gane wannan bayanin ko? Haka malamai dai suna da maganganu guda biyu a wannan ɓangaren, amma dai wannan magana ta ƙarshe ita ce hadisin Imam Muslim ke goyon bayan ta, babu mani'i, babu ismin mani'i zakati, babu da ke magana akan zunubin wanda yake hana zakka a gobe kiyama. Ubangiji Allah ya samu dace. Allah subhanahu wataala yake cewa
فاصبر صبرا جميلا.
To sai Allah subhanahu wataala yake ba manzo Allah haƙuri, fasbir ya rasulullahi, ya manzo Allah ka yi haƙuri, sabaran jamilan, haƙuri mai kyau. Malamai sun ce haƙuri ya kasu gida uku: as-sabru ala ta'atillahi, was-sabru ala ma'siyatillahi, was-sabru ala aqdarillahi. Haƙuri akan yi wa Allah da'a, haƙuri akan sabon Allah, ka gintsi ka buɗe wa ka sai ga wata mata tsirara, to sai a ce gintsi da bai ka. Yanzu ka yi haƙuri akan mene? Akan sabon Allah. Kana cikin bacin ka sai ka ji liman, sai ka jira da ya kira sallah, sai kai tsaki. Me yasa? Saboda baccin ka bai kare ba. Tashi ka tare ka amsa kira. Yanzu ka yi haƙuri akan mene? Akan da'ar Allah. To sannan kuma ka yi haƙuri akan mene? Akan kaddarorin Allah. As-sabr ala al-ma'mur wa sabr ala al-mahdhur wa sabr ala al-maqdur. Sannan sai haƙuri akan mene? Akan kaddarorin Allah. Allah na iya sa ka haifi ɗa ya fitine ka, to kaddara ce yanzu wannan. Ko Allah ya haɗa ka da uba fitinanne ko uwa fitinanniya, ko Allah ya haɗa ka da iyaye, kai kai su gane su ganewa, in kai gabas su yamma, ko Allah ya haɗa ko da ɗa, ko iyaye Allah ya haɗa ko da ɗa fitinanne, kuma ya haɗa ko ya samu kusan shi. To duka wannan waje Allah fitina kum waje Allah ba'dukum ala ba'd fitnatan atasbiruna. To wannan shine ɓangaren haƙuri guda. To me mai haƙuri mai kyau? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce hakurin da babu raki a ciki. Fasbir sabaran jamilan, ya manzo Allah ka yi haƙuri, haƙuri wani iri? Kyakkyawan haƙuri, hakurin da babu mene? Babu raki. In Allah ya jarabce ka, kada duk majalisar da ka zauna ka ce to mu garin nan haka mun zage san ba mu samu kuɗi. To wannan raki ne. Lokacin da kake samun kuɗi ka wanda ka ba labari, to in ka rasa ba ya kamata ka ba da labari? Kawai sai da aka kana canza shadda, ka canza mashin, ka gina sabon gida, ka ƙara aure, ka sai filaye, ka yi kaza, ka biya mu uwarka maka, ka je maka, ka dawo, wa ka ga kana samun kuɗi? To dan ka rasa kuɗi shi sai ka zo kana ba da labari, ba adalci. To raki jama'a, raki na da matsala. Me ma'anar raki? Yawan kai ƙara Allah. Duk inda ka zauna ka riƙa faɗin Allah ya maka kaza, kai kan bana dai gaskiya wannan shekara ya aka yi ba na dai kan ka ci ka fa samu. To tsakani da Allah jama'a, wannan abun da matsala. Shine wannan hadisin ne ke cewa Allah subhanahu wataala zai jarabce ku, wanda ya haƙuri Allah zai haƙurtar shi sai ya sa mashi mene? Dangana. Wanda kuma ya raki, suka ce me ma'anar raki? Duk inda ya zauna sai ya faɗa abin da Allah ya mai. Wa man sakhita falahu sakhat, duk wanda ya fushi To fushin Allah zai tabbata a gare shi. Amma in ka yi haƙuri, falyafu wal yasfahu, falyaghfiru wal yafu, haka ayat ko fa in ta'afu, fa in taghfiru wa tasfahu, fa in ta'afu wa tasfahu wa taghfiru. Yawa, ka yi haƙuri ka kuma kawo bakin kai shuru, ka yi haƙuri kuma ka yi gom. Wani ya jiki? Alhamdulillah. Yaya gida? Alhamdulillah. Ya kasuwa? Alhamdulillah. Bai masa an shagon bai baka a kasuwa ba, amma dai ba za ka gaya mai ba. Me yasa? Saboda ai lokacin da kake fantamawa, da kana fantama ka ba da labari ko ka buga a jarida, a'a, to yanzu kuma tsanani ya zo, sai kai mene? Sai kai shuɗa ma. Haka sunnar rayuwa take jama'a. It's normal ka samu ka rasa wannan ba, it's normal, it's not abnormal da a ce wai kai kullun, a ce kai kullun sai ka shiga cikin jin daɗi ba. Wannan rayuwa ba ta da daɗi. Ɗan mangwaro aka ce yana tsakanin rana da inuwa ko? To Allah ya samu dace. Yanzu kaga ana lallashin manzan Allah akan mene? Akan cutar wadda arna suke mishi. Zama babu aikin da ke da wahala irin annabta ba, babu aiki mai baƙar wahala irin annabta. Kamar na san malaman addini, ku tambayi malam Albani, Allah ya kai shi da rahama. Wannan ku ya anguwa ne ai, wasu ku suna da wayo, wasu kuma sun taso sun ji da kuma irin maganganun da ya dinga ya kasa, sai kuma kila wanda ke ga ɗalibai a cikin aji irin baƙar wahalar da ya sha akan da'awar sunna. Ko a wajen neman kuɗi ba a shan irin wannan wahalar. Da a wajen kuɗi in ba ka da, in kana da kuɗi za ka samu masoya ko da ba sa ƙaunar ka kuwa. Ko in kana da kuɗi za a dangwala ma ƙuri'a ko dan kuɗinka. Amma malamin addini shi ne kaga ana gaba da shi, shi kanshi ne gaba da shi, ba sai shi kanshi ka tambaye shi me dalili bai sani ba. To daga cikin ayyuka masu muguwar wahala shine annabta. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala yana ba manzon Allah haƙuri. Shi yasa akwai da malaman tarihi suka ce Annabi Yusuf yana cikin abin da ya zame wancan matsala, saboda ɗabi'a yana da fushi irin Annabi Musa. To kuma sai ya zo haɗe da mene? Kwazzaba irin ta mutane, yayi yayi da a wannan sun ki ansa, kawai sai kai bari ya gudu ya ba su. Shi kuma a lokacin Allah bai mai umarnin ya gudu ya ba su ba. Fasbir sabaran jamila, ya manzo Allah ka yi haƙuri, haƙuri mai kyau wanda babu raki a ciki. To zaka duk mai da'awa zuwa ga hanyar manzo Allah shi ma ya mene? Kai ma ka gane. In dai kai ustazi ne a gidanku kana ƙoƙarin kowa sai ya dawo daidai, kai ma ka gane. Ko Allah ya baka iyalai kana ƙoƙarin kula su akan daidai, kai ma ka gane. Kai haƙuri kai ma. Innahum
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
wa narahu Lalle su arna innahum yarawnahu ba'idan, suna ganin wannan ranar alkiyaman ba za ta taɓa yiwuwa ba. Nan ba nisa ake nufi a nan gurin ba, ba'idan ai ba'idan anil wuqu'i, ana ba zai yi ba, mustahil. Arna suna ganin kiyama ƙarya ce, shi kuma Allah rantsuwa ya dinga cewa sai an yi ta. Wa narahu qariban, shi kuma Allah ya riga ya gama lissafin, yana ganin abun kamar ma ya zo a kusa kusa yake, tana gab ko haka Allah bai ce ma Annabi Musa ko akadu inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Gab nake da in tashi kiyama tun zamanin wa? Tun zamanin Annabi Musa. Allah ya ce gab nake da in tahe ta, litujza kullu nafsin bima tas'a, don a saka ma kowace rai da abin da take aikatawa na alkhairi ko na sharri. Iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Gab take da tashi alkiyama ta kusa. Su kuma Allah suna ganin ta ya za a ce mutum ya mutu ya zama kashi a lulluɓe shi a ƙasa har ƙashin ya yi fari. Shi za sai ka an zo da ƙashi gaban manzo Allah an yar cewa ne tashi wannan su Muhammadu kenan. Ƙashi ba ki ɗauka sai a zo a wurga a gaban shi. Shine Allah ya ba sa ansa, qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Allah da ya ta tun farko shine zai kuma dawo mata da rai. Daga cikin alamun tashin alkiyama cewa lalle za ta faru, yawma takunu sama'u
يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما إن يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
yubassaruna wa sahibatihi Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa daga cikin ta alamun tashin alƙiyama, yawma takunu sama'u kal muhli, ranar da sama za ta kasance kamar narkakkiyar dalma. Sama duk da wannan irin mugun ƙarfin nata da take ɗauke da mala'iku, ina muka gane cewa sama tana ɗauke da mala'iku? Manzon Allah ne a hadisin Isra'i da Mi'raji ya ce kakaf sama babu faɗin inda ka kafe ɗanya da ka inda za ka tsora tafin hannunka, babu inda ya rage wanda ya kai faɗin tafin hannu sai face akwai mala'ika a nan ya bauta ma Allah a wannan wurin. Kakaf sama. Wanda kuma ita kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana sama, in ka ɗauki wannan duniyar ka jefa ta a cikin sararin samaniya, to kamar ka jefa kwabo ne a cikin zinari ko a cikin kurgumin daji, ko labarin shi ba a ji. Duk da take da bala'in girma, masu ilimin sararin samaniya sun ce tana kuma ne spherical shape, ma'ana yadda ka san kwai haka take. Sama ya fi ina, sama ya fi mai, sama ya fi ƙasa faɗi. Kana ƙarawa sama faɗin na ƙaruwa, da ka sama faɗin ƙaruwa ke, da ka sama faɗin ƙaruwa yake. To wannan saman gobe kiyama za ta kasance kamar mene? Kamar narkakken dalma. Ka taɓa da kan ke narkewa? To ɗauki misali, har gobe kiyama wannan sama za ka tana narkewa. Saboda mene? Saboda tsoron me zai faru a ranar kiyama. Sun ce me yasa mata wannan tsoron? Tsoron bata san me za ta, tsoron me yasa bata san me zai faru ba. Yawma takunu sama'u kal muhli, a ranar kiyama za ka ga sama ta narke kamar mene? Yadda ka san kendir ko kuma dalma. Wa takunu aljibalu kal ihn, duwatsu da ake sa cisil da karafa a bubbuge su, ai kwana da kwanaki ana duka dan a samu mai dan su zama ƙanana, dan a samu ai amfani su ko. To a gobe kiyama za ka ce kal ihni, kamar audugar da aka cire wa mene ƴaƴa a cikin ta, za ka iya kura ta da iskar baki ta kawai ta yi gaba. To haka dutse ya zama a gobe kiyama. Me yasa? Saboda tsananin firgitin tashin alkiyama. To amma yanzu wannan alkiyama cikin aka karanta ma wani, sai ga wani na dariya, yana kallon fina-finai yana dariya. Wai hawa ta karin magana ake ana daga duniya sai Kaduna. Ko zai na magana akan wannan kalmar ko? Jama'a, wannan kalmar ta fita daga bakin ustazai. Idan dan duniya ya faɗa ko, muna fata Allah shirye shi. Eh, amma wallahi wannan kalmar jama'a tana da mugun haɗari a ce wanda ya san ɗalibin ilimi ne ke faɗa, tana da haɗari. Allah ka ba mu ikon kiyaye bakunan mu. Malam mai kyamara nuna mu lokaci yayi, za mu tsaya nan sai goben Allah kai mu, sai mu tashi daga farkon inda ake magana alƙiyama, innahum yarawnahu ba'ida. Muna fata Ubangiji Allah abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ikon aiki da shi, wannan kuma kuskure Ubangiji Allah ka yafe mana. Yadda muka tara a gurin Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna. Ya Ubangiji Allah, wannan daren da muke fuskanta, daren 16 ga watan Ramadan, Ubangiji Allah ka yi alƙawari ana zurgu da sunan wasu ba za su shiga wuta ba, za a ƴanta su daga wani shiga wuta. Da rana ana yi, da daddare ana yi. Allah muna tawassuli sunan kyakkyawa da sun muka maka baka. Ubangiji Allah ka saka mu cikin waɗanda har abada ba shiga wuta ba. Allah da mu da duk wanda ke cikin masallacin nan, da duk wani musulmi da ke cikin anguwan nan, da dattijansu da matansu da mazansu da matasansu, Ubangiji Allah ka rubuta cikin waɗanda ba shi shiga wuta ba. Allah ka yi mutanen anguwan nan albarka. Wannan anguwan muna mata addu'a saboda nan ne aka haifi malamin, muna girma anguwan nan. Allah ka ƙara wannan anguwa albarka. Allah ya ta mana da irin malam Albani waɗanda ba iyaka ma, waɗanda ma suka fi malam Albani. Allah ka mana anguwa albarka. Yadda muka tara nan Allah ka tara mu gidan aljanna. Garuruwan da ba a zaman lafiya muna roƙon Allah Ubangiji Allah ka musu zaman lafiya. Waɗanda ke da wannan hannu a cikin sace mutane ake kwashe mutane ake, Ubangiji Allah in suna da ban shirya Allah ka shirya da su. Idan ba su da ban shirya Ubangiji Allah ka mana magani ta hanyar da ka so. Allah ka saka musu cikin waɗanda ba su wata bayan Allah. Waɗanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya. Muna addu'a ta musamman ga Alhaji Usman ko. Ubangiji Allah ka ba shi lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Allah sa wannan jinya ta zama shi ita ce sanadiyar kankarar zanuban shi. Allah ka yafe mishi. Allah ka ba shi lafiya. Sauran musulmi da ba su lafiya a kowane suka, Ubangiji Allah ka ba su lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wanda suka zo daga nesa Ubangiji Allah ka mai da kowa gida lafiya. Allah ka tara mu gidan aljanna. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim